Karfe 5 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na gane. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalubo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a, salamu alaikum, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya soki shawarar ko kuma matakan da hukumar sa ido kan ayyukan yaɗa labarai ta ƙasa, wato NBC, ta dawo. Yayin da a ƙasar Nijar yanzu haka wasu alƙaluma daga ƙungiyar nan ko hukumar da ke sa ido kan farashin kayayyakin abinci a kasuwanni ke bayyana cewa an samu ragowar farashin hatsi a kasuwannin ƙasar. Sai a Koriya ta Arewa, inda a yau Lahadi Koriya ta Arewa ta sake gudanar da wani gwaji na harba makamai masu linzami masu cin gajeren zango. Ga labaran yadda muka same su, musoma da Najeriya. Kamar yadda aka ji a farkon labaran namu, tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya soki shawarar da hukumar sa ido kan ayyukan yaɗa labarai ta ƙasa, wato NBC, ta bayar kwanan nan, inda ya bayyana ta a matsayin yunkurin danne 'yancin kafofin watsa labarai da kuma takaita 'yancin faɗa albarkacin baki a Najeriya. A baya dai hukumar yaɗa labarai ta ƙasa NBC ta yi gargaɗi game da cin zarafi ta hanyar fice gona da iri wajen faɗar albarkacin baki, amfani da shafuka ba bisa ƙa'ida ba waɗanda suka saba wa dokoki kafin zaɓen shekarar 2027. A 'yan watannin nan ko kuma watannin da suka gabata ne hukumar ta bayyana damuwa ganin ta yadda ake ci gaba da fuskantar kaucewa dokoki ta fuskar kafofin yaɗa labarai. A ƙarshe hukumar ta NBC ta yi gargaɗi cewa daga yanzu duk wani mai gabatar da shirye-shirye ko kafar yaɗa labarai da za ta kauce wa umarnin hukumar za ta fuskanci doka da hukunci da ke tafi a kai. A Najeriya dai, yallan wani yaro ɗan shekaru 6 kawu kenan wanda dutse ya kashe daga cibiyar haƙar ma'adinai Abuja, sun ce kamfanin ƙasar China Denjin Investment Limited wanda ke aiki a wurin ya biya naira miliyan 4 a matsayin kuɗin diya na biyo bayan asarar ɗan nasu. Murtala Mai wani da aka sani da lakabin sarkin al'umma Fulani kenan a unguwar da aka sani da Aso Estate ne tabbatar da biyan waɗannan kuɗaɗe bayan da ya kai ziyara zuwa ga iyalan mamacin. A ƙarshe dai sarkin ya ƙarasa da cewa kamfanin ya bayar da wasu kuɗaɗe zuwa ga al'umma da ma masarautar, wanda ga baki ɗaya zai kai ga cimma kwanciyar hankali biyo bayan wannan rashi. A jamhuriyar Nijar, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, an samu raguwar farashin hatsi a kasuwanni a cewar bayanai daga hukumar tattara fitar da farashi na kayayyakin noma a kasuwa na mako-mako. Kamar yadda yake a makon da ya gabata, kasuwannin hatsi sun kasance cikin daidaiton farashi, wanda ke nuna daidaito tsakanin waɗanda ake wadata, tsakanin wadata kenan da buƙata a kasuwanni da aka sa ido a kansu. Shekara zuwa shekara zuwa shekara kenan yanayin kasuwa ya kasance mai kyau ga masu amfani tare da raguwar farashi mai mahimmanci, kamar yadda wannan hukuma ta tabbatar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Yayin da yaƙin Sudan ya shiga shekaru na biyar kenan, shekaru 4 a ranar 15 ga watan Afrilu nan da muke ciki, 'yan gudun hijira na Sudan da suka gudu zuwa ƙasashe makwabta sun fuskanci babban ƙalubale, kamar yadda rahotanni daga kungiyoyi da ke taimaka 'yan gudun hijiran ke tabbatar. Waɗannan wahalhalu sun ƙara ta'azzara ne sakamakon raguwar tallafi da Amurka ta bayar a farkon shekarar 2025. Daga cikin 'yan Sudan miliyan 4.500 da suka gudu zuwa ƙasashe makwabta, 439,366 sun nemi mafaka a Sudan ta Kudu, kamar yadda babbar kwamishinan 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar. Ɗaya daga cikin sansanoni da ke ɗauke da su shine sansanin Gorom kusa da Juba, babban birnin Sudan ta Kudu, inda 'yan gudun hijira ta Sudan sama da 20,000 ne ke zaune a can, suna zaune cikin wani mawuyacin hali. A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, wani hukunci da ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta yanke ya haifar da cece kuce biyo bayan wani mataki da ministan ilimi ya ɗau a ranar 28 ga watan Fabrairun shekarar ta gabata. Dokar da minista ya ɗau tana mai bayar da digiri na farko da takardar shaida na diploma kenan ga 'yan ƙasa kenan da dama waɗanda suka rasa takardunsu na shaida. Matakin a cewar wasu ya kasance a ɓoye na tsawon watanni da dama, wanda ya shafi akasarin 'yan siyasa a ƙasar. Sabon kundin tsarin mulki na cewa duk ɗan takara a zaɓen 'yan majalisa dole ne ya samu takardar digiri na farko. To duk da haka an rawaito cewa 'yan takara da yawa, ciki har da wasu daga ɓangaren jam'iyya mai mulki, ba su da wannan takarda. A yau Lahadi Koriya ta Arewa ta sake gudanar da wani gwaji Tare da harba makamai masu linzami masu cin gajeren zango, wanda shine na baya-bayan nan a cikin jerin gwaje-gwajen da take yi na makamai masu linzami, kamar yadda rundunar sojan Koriya ta Kudu ta sanar. Hukumin Pyongyang sun yi kunnen shegu ga kiraye-kiraye daga manyan ƙasashen duniya da kuma takunkumi da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kakaba mata na hana amfani da irin waɗannan makamai. Koriya ta Kudu da babban murya tana mai cewa rundunar sojin Koriya ta Arewa ta gano wasu makamai masu linzami da aka yi ƙoƙarin tantance su da aka harba zuwa tekun gabas daga yankin Sinpo na Koriya ta Arewa.